Ƙasar Amerikan ta fara kai manya-manyan hare-hare a arewacin Najeriya, wato a yankin Sokoto da kuma Kebbi a yanzu yanzu nan cikin daren nan. Daidai lokacin da shugaban ƙasar Amerikan, wato Trump, ya fito ya tabbatar da cewa za su fara aikinsu a yanzu yanzu nan cikin daren nan. Bayan awa ɗaya da posting ɗin Donald Trump kuma, a yanzu haka akwai wasu gurare a yankin Zamfara da a yankin Sokoto da Kebbi da ake jin ƙaran fashe-fashen abubuwa a kusa da wasu ƙauyuka. Har yanzu dai ba a tabbatar da cewa a'a, 'yan ta'addan ya kai wa hari ko kuma ƙauyuka ya kai wa hari. Sai dai zuwa gobe da safe idan Allah ya kai mu za mu gane cewa su a kashe. Amma fa ku tabbatar da cewa sun shirya wannan game ɗin, kuma game ɗin za su buga shi daidai da yadda suke son sa. Saboda haka idan za ku yi hankali, ku yi hankali. Shi dai Donald Trump ya fito ya tabbatar wa duniya cewa ba akan komai ya kai wa 'yan ta'addan nan hare-hare ba, saboda suna kashe Kiristoci, abin da ya faɗa kenan. Sannan kuma Kiristocin da ake kashewa, a Zamfara ake kashe, a Sokoto ake kashewa, ko a Kebbi a nan ake kashe su, ko kuma a Zamfara ake kashe su, ko kuma a Maiduguri ake kashe su. 'Yan Najeriya dai har yanzu ba su tantance inda ake kashe Kiristocin da Donald Trump ya faɗa ba. Amma dai a yanzu haka yana nan yana lugudan wuta. Sun shirya game ɗinsu, kuma game ɗinsu za su buga shi yanda suke so. Idan sun gama lugudan wuta, to za su zo su buɗe baret baret a dukkan wannan garuruwan, kuma sannan su jirge sojojinsu, sannan fa su hari ƙasashen da suke ganin za su zame musu matsala, su zame musu matsala. Kun san ko su waye ne. To a ci gaba dai da addu'a, Ubangiji Allah ya karya wa'annan azzaluman da su da waɗanda suka ɗaure musu gindi a Najeriya, wanda tsawon shekara 15 ake kashe 'yan arewa, ake kashe Hausawa, ake tayar da garuruwansu. Ba mu taɓa ganin American ta ɗauki zazzafan martani irin na wannan karan ba, sai dab da za a shiga sabuwar shekara 2026. To a daidai wannan lokacin suke so su canja wa arewa suna ga baki ɗaya. Saboda haka al'ummanmu, malamanmu, matanmu, a ci gaba da addu'a, amma akwai matsala. Duk abin da yake ciki, zuwa gobe da safe za ku ji mu bi izinin. Kun zo kun dame mu da Channel TV, Channel TV ta ce kaza, Channel TV ta ce kaza. Dan Allah dan Annabi ku rabu da mu da abin da yake damun mu. Wai mu da ake zuwa ake kashe mu ma duk ba ku yi magana ba. Kashe mun da ake yi duk ba ku fito kun yi magana ba, sai akan wata Channel TV dan ta ce an kashe Kiristoci. Eh, Channel TV din ita mice ce ita? Ku yi abin da yake gaban mu, ku yi abin da yake damun mu mana. Idan yaƙi za ku yi, ku yi yaƙi da tashin bom ɗin da kuma waɗanda aka kashe da kuma matsalolin da suke damun mu a arewa mana. Sai ku tashi tsaye ku yi ta ihu akan wannan abin domin a samu zaman lafiya. Amma ku da an riga an siyar da ku, kullun kashe ku ake yi, ku zo kuna damun mu da maganar Channel TV, Channel TV. To an gaya muku Channel TV din son ku take yi? Duk wata tasha da kuka gani, in dai ta kudancin nan ce, in dai ta kudancin nan ce, na rantse da girman Allah duk ba san mu suke ba. To wasu tashoshi ne ake kallon su a duniya a matsayin na Najeriya? Wata tashoshi ne ake ganin su a yanzu waɗanda mallakin arewacin Najeriya ne, ko kuma ce mallakin Najeriya ne, in banda yan na kudancin? Muna da guda ɗaya a arewa ne wacce za ta buga duniya ta gaba ɗaya ta gani? Ku zo kuna damun mu da Channel TV, Channel TV, Channel TV. Wannan damun mu da kuke da Channel TV din ma, da ihu kuka yi tayi akan kisan da ake yi mana, wallahi da sai ya fi Channel TV din. To da ku nufin ku ta ce an kashe musulmai a masallaci? Da ku nufin ku ta ce muku an kashe muku musulmai a masallaci, abin da kuke so ta faɗa kenan? Eh, ku yi abin da yake gaban ku. Masifa ce da bala'i Allah ya riga ya kama da shi, kuma shugabanninmu da ku kuka ɗaura mana wannan masifar. Na rantse da girman Allah, wannan abin da tun yana farko kun ɗauki mataki a kai, wallahi azum ba zai kawar haka ba. Amma ku zo ga abin da ya dame mu daban, kun zo kun dame mu da Channel TV, wasu sun zo sun dame mu da siyasa, wasu sun zo sun dame mu da abu kaza da abu kaza. Binka ake ana sare kafarka, amma kai baka kula. Binka ake ana sare kafarka, ana kashe ka, ana yaƙin ka, amma kai baka kula. Ka zo ka damu da abin da ma bai damu da kai ba. In ka yi surutun a banza, in ma baka yi surutun ba a banza, ta ga daman ma ta ce an kashe Kiristoci 100 a gari kaza, kuma ba abin da zai faru. Ha, ya an zo an kashe ƴan uwanmu a masallaci, an je an saci ƴan uwanmu a kaza, an kawo mana hari a Sokoto, American ta shigo, Boko Haram ba su tsaya ba, ina ba su tsaya ba, komai ya zo ya tattaru a arewa, ya zama masifa a arewa. Kun zo kun dame mu da channel, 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 channel. Wai kuna da hankali kuwa? Kun ma san me kuke yi? Kuna da hankali kuwa? Kun ma san me kuke yi ne? Ha, ku tsaya ku yi tunanin idan roƙon Allah za ku yi, da ku da manyan naku da arewacin Najeriya, da ku da mai ku da kanku kuka shirye, kuka sai da arewacin Najeriya, kuka sai da 'yan Najeriya, kuka aka rasa waye mai hankali a cikin mu gabaki ɗaya. Me magana wani channel, channel, channel? Ana maganar mutuwa, ana maganar masifa ta riga ta shigo gari, kun bari gabaki ɗaya an saida mu, an saida arewa, an saida rayukan mu, an saida dukiyar mu, an saida komun mu. Yau duk wata masifa da za ta bullo kaji an ce arewacin Najeriya, ba za a ce kudanci ba. Tun abu yana farko mun ja baki mun yi shiru, sai kun zo inda ya kamata ku kama daban, inda kuke yi daban. Kai, Ubangiji Allah gane. Shekarar mu 15 ko.
Ko kuma shekara 16 muke cikin masifa a arewacin Najeriya. Shekara 15 ko kuma shekara 16 muke cikin masifa a cikin arewacin Najeriya. Ba mu taɓa ganin wani jirgin American ko kuma wasu sojojin American sun zo sun yi daren mikiya, sun yi lugudan wuta a cikin dajikan da ake damu mu da masifa ba sai a wannan karin. An saci mutane a Chibok, an saci mutane a Bama, an saci mutane a Zamfara, an saci mutane a Sokoto, an saci har sojoji, amma ba mu taɓa ganin abin da aka yi a yau a cikin daren nan ba, wanda American ta zo gadan-gadan ta fara lugudan wuta a wasu gurare waɗanda ake tunanin cewa akwai Lakurawa a wannan gurin. Amma jama'a, ga baki ɗayanmu kuma duk wannan masifar take damuwa duk a arewacin Najeriya ne. Idan aka tattara arewacin Najeriya ga baki ɗaya, idan an kaji ka labarin an kashe Kirista ɗaya, to za ka samu labarin an kashe musulmi 20. Ba fa musulmi 10 ko kuma biyar ba. A cikin Kirista ɗaya sai an kashe Kirista ɗaya, idan ka bi bibiya za ka samu Kiristoci musulmi 20 aka kashe. Amma duk muna tsaye muna kallo. Sai ta kai ta kawo, tun ƙofa ɗaya ce take yoyo, yau arewacin Najeriya ba inda ba yoyo wajen yadda ake zubar mana da rayukanmu. Amma idan muka fito muka ce za mu yi magana, ko kuma ka fito ka ce kai ga abin da yake damun ka, sai a dinga ce ma kai ɗan ta'adda ne. Ƙarshe shugabanninka suna a sa ma a kama ka. Muna da shugabanni, muna da gwamnoni, muna da sarakuna, muna da kowa da kowa waɗanda ya kamata su tsaya su yi tsayin daka a daidai lokacin da tun ana state ɗaya ba su taru sun mai da hankalinsu akan wannan state ɗayan domin daƙile wannan abun ba. Aka zo state biyu, ba su taru sun daƙile wannan abun ba. Aka zo state uku, ba su taru sun daƙile wannan abun ba. Yau ta kai fagen babu state ɗin da ba a cikin masifa a arewacin Najeriya. Yau duk garin da ka je ka duba, duk state ɗin da ka je ka duba, sai ka je ka samu 'yan gudun hijira, sai ka samu wanda aka kashe iyayensu. Ko da garin yana zaune lafiya, sai ka samu wanda hanya ce ta bi da shi aka kashe shi, ko kuma aka kawo matar shi, ko kuma aka kashe shi, kuma duka arewa. Kuma duk wannan masifar da ake mana, duk wanda zaka je ka samu an kashe, daga Malam Muhammadu sai Malam Yusuf sai Malam Yakubu, ba za ka taba ganin John ko Ngozi ba. Amma duk muna kwance muna kallo, duka muna kwance muna kallo, babu wani abin da muka yi da yunkuri da kuma. Yau ko sojoji ka je an kashe a arewacin Najeriya, wallahi ka je ka bibiya, kan ka samu kiristan ɗaya sai ka samu musulmai biyar a cikin sojojin nan. Duka muna zaune muna kallo. Yau abin ta kai ta kawo, ta kai ta kawo, ba a maganar ma sojojinmu, ba a maganar gwamnoninmu, ba a maganar kowanmu. Yau American ce ta fara diran mikiya a arewacin Najeriya, kuma ga Faransa, sai an jima kuma kaga Ingila, kaga su Germany, ga baki ɗaya su zo. Kuma idan suka zo duk rubdugu za su yi akan mu, duk su kashe mu. Allah ya isa mu, wallahi Allah ya isa mu. Duk abin da ya same mu 'yan arewa, duk abin da ya same mu 'yan arewa, wallahi ku shugabanninmu da sarakunanmu kuka kai mana wannan masifar. A lokacin da ba mu da inda muka dogara, ba mu da inda za mu kalla domin mu samu sauƙi. Kuma duk wannan abin siyasa ne. Ƙarshe dai ɗan gwalagwalan da muke da su da 'yan man da muke da su, su za a zo a kwakule su, a sace, a maida mu bayi, kuma sannan a ƙara kora mu. Idan sun gama kafuwa, sun ajiye makamansu, sun zo sun ajiye bare bare ɗinsu kamar yadda suka yi a Siriya, sun zo sun ajiye sojojinsu na ko'ina. Yanzu in ka je Siriya, babu sojan ƙasar da babu a cikin Siriya. Ƙarshe ma yanzu ta ɓalle, da wanda suke ake tunanin 'yan ƙasar ne su suke mulkin ƙasar, da wanda kuma suka zo bakin aure. Kamar yau abin da yake niyyar faruwa a arewacin Najeriya, yanzu yaƙi ake gwabzawa a Siriya, nafsin Siriya haka arewacin Najeriya za ta koma. Idan kuma an gama da arewacin Najeriya, ko kuma ana cikin arewacin Najeriya, sai a hangi kuma ƙasashen da suke so su mai da American baya, ko kuma su mai da Faransa baya, ko kuma su dawo tashin, ko kuma waɗanda suke ƙoƙarin ceto rayuwarsu, wanda suka gano wannan setup ɗin da ake yi, suke ƙoƙarin kare kansu, sai kuma a waiwaye su. To a wannan lokacin kuma za a san abin da za a yi, za a yi yaƙin da gaske. Amma dai mu ba mu da wanda zai tsare mu a cikin wannan masifar da wannan kashe-kashen da zai faru. Sun kai Sokoto, sun je Zamfara, to bari ku ga 'yan bindigan kuma abin da za su yi a cikin 'yan kwanakin nan. Wallahi ba za su rage tsoho ba, ba za su rage wa gari ba, ba za su rage wa kowa ba. Haka za a yi ta yi. Ko da sun kashe su ɗin, su sojojin America sun kashe su ɗin, to neman samun gindin zama ne. Kuma in ma sun kore su ɗin, to su kuma su ne za su zauna a jejin domin su kwakule abubuwa. Wallahi akwai hisabi. Na rantse da Allah, kun cuce mu, kun zalunce mu. Babban takaici, babban abun bakin ciki, idan ka kalli kudu lafiya kalau, ko 'yan ta'adda ba su da. Ko na Biyafara nan da kake gani, wallahi sotom ne. Idan sarakunan suka ce su yi, bari suke. Idan sarakunan suka ce su bari, bari suke yi. Bakin su ɗaya da su da sarakunan su.
Kawai suna yi ne domin neman kuɗinsu, amma mu babu wannan, kowa kashe kowa yake yi. Kullum ihu muke muna fitowa muna faɗa, yau ga abin ya zo dab da wuya, dab da wuyanka, maƙogoranka. Mu kan daman ya riga ya same mu. Ba abin da za mu ce, abin da muke ta gaya muku ne ya same mu ne muke gudun kar ya same ku. Yau gashi ya zo ƙofar gidanku. Kuma wallahi yanzu aka fara wannan, ban kawo Maiduguri ba a ciki, wannan na kawo iya Kano, Katsina, Sokoto, Zamfara, ina wa'annan garuruwan wa'annan.